Jama'a, yanzu haka dai bala'i da masifa ta faɗa wa dukkanin wata jami'a mallakin Amurka da ke Gabas Tsakiya. Kuwait ne, Bahrain ne, Jordan ne, Qatar ne, Saudiya ne. A jiya ne aka samu marasa kunya Isra'ilawa nan suka farmaki wata babbar jami'a a Jamhuriyar Musulunci. Nan take mai magana da yawun rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci ya tabbatar da cewa duk wani ɗalibi da ke kusa da waɗannan makarantu ko ke cikin su, to ya gaggauta shi, domin in dai makaranta jami'a ce ko mallakin Amurka a Gabas Tsakiya, to ta tashi da ɗaki ta gama. Alhamdulillah, kaya har sun fara sauka zuwa yanzu haka. Madalla da aikin Jamhuriyar Musulunci. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara baku nasara, kuma a dinga following ana share ɗinmu domin ƙarfafa mana gwiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. A cikin wannan daddaɗan labari da za ku ji na cewar wasu American University da ita ƙasar Iran ta zayyano na cewar tana daga cikin, ko in ce suna daga cikin target ɗinsu, biyo bayan mummunan hari da aka kai wa Iran a masana'antarsu. Alhamdulillah, masana'anta ɗaya aka kai wa Iran hari, amma gashi nan Iran ta zayyano makarantu kusan guda 10 wanda suka ce lalle lalle sai sun kai musu hare-hare. Akwai wani ɗan bayani da nake so in ɗan yi kaɗan game da wasu suna complain cewar me yasa idan Iran za ta kai wa American hari ko Isra'ila sai ta fito ta faɗa. Wato abin da za ku duba, 'yan uwa, duk ire-iren wajajen da suka zayyano, za ku ga cewar akwai musulmai a cikin wannan makarantu ko kuma wajajen da suke so su kai harin. To hakan an kararwa ne, ba kuma damuwan Iran ba ne na cewar lalle sai sun kashe rayukan al'umma. A'a, karya tattalin arzikin Amerika da kuma ita kanta Isra'ila shi ma wani dabara ne na yaƙi wanda zai nuna cewar ka karya ƙashin bayan wannan ƙasar. So saboda haka ire-iren wannan ba abun damuwa ba ne, kar mu mai da hankali akan cewar don me yasa kaza, don me yasa Iran za ta yi kaza, za ta yi kaza. Wallahi duk dabarunmu sun fi mu dabara. Tunda ƙasar da ta zo ta gagari American, ta gagari duniya yanzu, kun san fa ba ƙaramin shiri ta yi ba, ba ƙaramin kuma baiwa Allah ya mata na ilimi da hikimomi ba. Abin da suke buƙata a gare mu shine mu taya su da addu'a da fatan Allah ya ƙara ba su nasara. Wannan labari ya yi matuƙar mana daɗi da kuma dukkanin musulmi. Wato abin da ke faruwa shine a waje ɗaya, kamar yadda na faɗa, a American ta lalata, amma gashi Iran ta ayyano da dama. To alhamdulillah, hakan yana nuna cewar ramuwar gayya ta fita gayya zafi, kuma dole dole sai sun ji a jikinsu. Allah ya yarda, Allah ya kawo ƙarshen waɗannan azzaluman mutanen. Kar na cika ku da surutu, bari zan kawo muku update ɗin yanda yake a rubuce kuma kamar yadda ku ɗan saurari wannan clip ɗin. Sannan kuma sai mu leƙa comment section mu ji ra'ayoyin al'umma akan wannan list ɗin da American, sorry, Iran ta fitar. Baya da haka, ko da yake dai wannan wani labari ne na comment section za ku ji, saboda labari ne mai daɗi za na so ne sharhi a kai. To amma dai sai wa bayan mun gama karanto comment section, ku biyo mu daki-daki. Iran za ta kai harin ramuwar gayya a kan American Universities bayan da Amurka da Isra'ila suka kai hari a kan makarantun universities na Iran, waɗanda suka haɗa da Iran Universities of Science and Technology. Dakarun juyin juya hali sun sanar da cewa za su kai farmaki a wasu jami'o'i mallakar Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya, don haka suke kira ga ɗalibai musulmi da su ƙauracewa makarantun. Ga jerin makarantun da idan ka san akwai ɗan uwanka da ke karatu a ɗaya daga cikinsu, to ka gaya masa ya ƙaurace tun da wuri. A ƙasar Qatar akwai Carnegie Mellon University, akwai Georgetown University, akwai Texas A&M University, sannan kuma Northwestern University, sannan kuma akwai Weill Cornell Medical College. A ƙasar United Arab Emirates akwai New York University Abu Dhabi, American University in Dubai, American University of Sharjah. A ƙasar Lebanon kuma akwai American University of Beirut, sannan kuma Lebanese American University. Sai kuma a ƙasar Iraq akwai American University of Iraq Baghdad, sai kuma American University of Iraq Sulaimaniya, akwai kuma American University of Kurdistan Dohuk. Sannan kuma a ƙasar Kuwait akwai American University of Kuwait. Sai ƙasar Jordan akwai American University of Madaba. Waɗannan makarantun dukkansu sun shigo layin waɗanda za a farmaka sakamakon harin da Amurka ta kai a makarantun ƙasar Iran, ciki har da Iran University of Science and Technology da Imam Hussein University. To madalla, wannan labarin kan sai mu ce madalla. Kamar yadda aka jero waɗannan makarantu, universities ɗin da suka shigo cikin jerin target ɗin Iran waɗanda za su farmaka. To duba da cewar shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban rundunar sojojin Iran ya yi gargaɗi da jan kunne akan cewar duk wanda ya san musulmi ne yake ɗaya daga cikin wannan university ɗin, so ya gaggauta ficewa daga cikinta. Baya da haka an ƙara da ikirarin cewar ko da ma a ce an tashi kai farmakin wani abu ya biyo baya makamancin wannan, to fa mutum fa shi ya janyo ma kansa. A to a gaskiya 'yan uwa, idan muka kalli irin universities ɗin da American ta dasa ko ta asasa a cikin ƙasashen musulmai, za mu iya cewa wannan ci baya ne a gare mu. Duba da yadda aka sakar musu, aka ba su amana, har suka zo suka shiga jikinmu, suka zo suka gina waɗannan universities ɗin. To wannan abin kunya ne a gare mu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu leƙa comment section domin jin ra'ayoyin al'umma, inda za ku sha dariya da kuma abin takaici da kuma abin burgewa. Saboda kun san irin ra'ayoyin al'umma kala-kala, kowa da abin da zai ce. To ku biyo mu dai mu ji daɗin nan tare, kar a bar ku a baya. Za mu fara da ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Aminu Sani Muhammad, inda yake cewa Nigeria ma akwai American University, a tuna musu don Allah. Subhanallah, wannan bawan Allah me yake nufi? Yana nufin a sa American University ta Nigeria ma a cikin list kenan. Subhanallah, to in haka haka an samu matsala kenan, za a wullo missile drones Nigeria kenan. Ai da an samu matsaloli kuwa. Kai, wannan ɗan uwa ya so kunno ruwa. Inda wannan bawan Allah yake cewa, malam wato mai suna Kabir Ibrahim, wai har yanzu Larabawan nan ba su hankalta ba, sai ja masu asara Amerika da Isra'il suke. Eh to ai da yake masu kunnen ƙashi ne za su hankalta ba, amma kuma Iran tana daidai da su, gashi kuma ana ta jayo asara. Yanzu asarar ba ma kanta Isra'ilan kaɗai ba, har American ɗin abin yana shafa. To abin da za mu ce sai dai Allah ya ba mu nasara. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Mubarak Lawal, inda yake cewa tsakani ga Allah Iran sun iya karya tattalin arziki, yanzu ko da ba su kai harin ba, ɗaliba ba dama sai sun fita daga makarantunsu. Wato abin da yake nufi, da ban karanto wani wajen yadda ya kamata ba, yana nufin Iran sun san makaryar tattalin arziki. Yanzu yana nufin in ko da a ce ba su faɗi hakan ba, ɗalibai da dama sai sun fita daga makarantunsu, wato saboda kowa ya gudu da rayuwarsa. Wannan gaskiya ne, Allah ya ba mu nasara. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Alhassan Aminu, inda yake fara da dariya ya ce ita Iran guda ɗaya aka yi mata fa, amma ka duba inda za ta hara. Gaskiya Iran 'yar huce haushi ce yasin. Wannan gaskiya ne, ɗaya aka yi wa Iran, amma kuma gashi ta zayyano da dama za ta kai musu hari. Shi ya sa muka ce ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Ai kuwa tabbas tabbas za su ɗanɗana kuɗarsu. Yahudawan banza, Yahudawan wofi. Sai wannan bawan Allah mai suna Hayatu A. Yusuf, inda yake cewa ni ba na so su riƙa faɗa musu, kawai su kashe su har musulman su samu shahada idan musulman na ƙwarai ne. Wannan bawan Allah lalle a yi 'yar gaba ɗaya kenan. A haɗa har musulman, to in musulman ƙwarai ne sai su samu shahada lalle. To ka yi magana. Ita ya in dai na ƙwarai ɗin ne shahada kan ba za a ƙi ta ba. Wato dai kawai a kashe a kashe. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Tijjani Hafizu Umar, inda yake cewa su ma waɗannan Za su karɓi hukunci daidai da abin da uwarsu Amurka ta aikata kenan. To madalla, ai kuwa lalle za su karɓi hukunci gwargwadon abin da uwar gijiyarsu Amurka ta aikata, saboda abin da aka yi wa Iran hakan ya sa sun ji daɗi, suna ganin tamkar su suka ci nasara akan Iran. To ai kuwa yanzu kowa zai ɗanɗana a jikinsa, musamman waɗannan ƙasashe da aka lissafo na universities nan nasu. Baya da haka dama ai ita kanta Isra'ila tana karɓan wakenta a hannu. To alhamdulillah, mun dai muna farin ciki. Allah ya ƙara ba ma musulmanmu nasara, amin ya hayyu ya qayyum. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Murtala Kabiru, inda yake cewa wannan shi ake kira kama tudinu tudanu, kai har da ma gyara mai yawa. Allah ya taimaki Iran dodon Amurka da Yahudawa. Muna jiran saukar kaya boom. Amin ya rabbil alamina. Allah ya sa mu ji saukar kaya boom cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan biyo bayan wannan sanarwa da aka yi, ba mu ji shiru ba. Lallai wannan bawan Allah ya yi magana, abin da ka yi shi za a yi maka. To wannan haka yake, Allah ya ƙara ba ma Iran nasara. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Muhammad B. Ladan, inda yake cewa wai haka Amerika ta yi ƙarfi dama a ƙasashen Larabawan nan, lallai an yi sakaci da yawa. Wannan magana taka haka yake, ɗan uwa Malam Muhammad. Gaskiya an yi sakaci sosai, musamman Larabawa sun yi sakaci inda American ta yi ƙarfi na gina universities ɗinsu a cikin ƙasashensu da kuma amince musu da suka yi, kamar yadda dai kowa ya riga sani. Kuskure kan sun riga sun tafka shi, sai dai fatan Allah ya sa a gyara. Inda shi kuma wannan bawan Allah mai suna Abba Quraish yake cewa to mai zai hana, tunda ita Iran ɗin tana da makamai masu cin nisan zango, su kai harin kai tsaye zuwa cikin ƙasar ta Amurka, su ma su ji yadda ake ji. Gaskiya ne ɗan uwa. Wannan haka ne, tunda Iran tana da duk wani nau'in kayan aiki da ake buƙata wanda za su taɓa America, yana da kyau su ma su ɗan taɓa su, su ɗan ji ya ake ji. So amma duk da cewar wannan ma salon da suka ɗauka na lalata musu ko a ce ta karya musu tattalin arziki, shi ma wani mataki ne daban. In kun duba za ku ga ba wai Isra'ila kaɗai Iran take kaiwa farmaki a madadin American ba, a'a, akwai sansani-sansanin sojoji da kuma wasu kadarori-kadarori na American da Iran take kai ma hari, inda hakan tamkar taɓa American ɗin ne kai tsaye. Amma dai ba zai kai kamar yadda za a ce an shiga har ƙasar American ko an harba mata ta kashe wasu daga cikin mazauna cikin American ɗin ba, ko kuma makamancin wannan ba. To muna fatan Allah ya kai mu lokacin da za mu ji an yi kace-kace da ita cikin American ɗin gaba ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kar a manta a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin kasancewa tare da mu, kuma fatan sauran yan uwa su amfana baki ɗaya. A ci gaba da taya musulman duniya baki ɗaya da addu'a, a ci gaba da taya Iran da addu'a, Allah ya ba da nasara. Amin ya hayyu ya qayyum.